Jama'a barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Laraba 2 ga watan Muharram na shekara ta 1448 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 17 ga watan Yuni na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Tinubu ya jinjina wa jami'an tsaro akan ƙoƙarin da suka yi na kashe kasuwar gwamnatin ɗan ta'adda Bastuji. An ƙalubalanci gwamnatin tarayya da ta jihar Kaduna wajen yin biris da mutanen da aka sace a lokacin bikin Ista a Kaciya. Sifetan 'yan sanda ya halarci jana'izar 'yan sanda uku da suka mutu a Zamfara. Mun muka leƙa ƙasashen ƙetare za ku ji cewa UK ta sanya sabon takunkumi a kan ƙasar Rasha. Sunana Fatima Usman ɗauke da labarun. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nuna jin daɗinsa a kan ƙoƙarin da jami'an tsaro suka yi na kashe kasuwar gumin ɗan ta'addan nan Ibrahim Bastuji, wanda yana cikin 'yan ta'addan da suka jagoranci hare-hare da dama. Haka kuma shugaban ya jinjina wa jami'an tsaro akan kashe babban ɗan ta'addan da kuma ceto matar marigayi Janar Rabe daga hannun 'yan ta'addan. Tinubu, wanda ya yi bayani a bakin mai bashi shawara akan harkar yaɗa labarai da tsare-tsare Bayo Onanuga, ya kuma bayyana nasarar da jami'an tsaron suka yi akan 'yan ta'adda ba ƙaramin ci gaba ba ne akan ƙoƙarinsu na kawar da aikin ta'addanci da 'yan ta'adda da kuma ayyukan makamancinsu a ƙasa. Ya ƙara da cewa an ƙara matsa lamba a kwanan nan wajen yaƙi da 'yan ta'adda, inda aka samu nasara a cikin awanni 72, wanda ya yi sanadiyyar daƙile aikace-aikacen ta'addanci da magoya bayansu. Haka kuma Tinubu ya yi alƙawarin ɗaukar dubbannin jami'an tsaro masu tsaron daji wanda za a watsa su a cikin dajikan Katsina, wurare da 'yan ta'adda suke gudanar da al'amuransu. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Olatunji Rilwan Disu ya halarci wajen bizne gawarwaki uku na jami'an 'yan sanda da suka mutu sanadiyar fashewar wani abu a jihar Zamfara. Jagorancin bizne mutanen uku, CSP Suleiman Alhassan Haruna, wanda ya gudana a shedikwatar jami'an 'yan sanda da yake garin Gusau na jihar Zamfara. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara Ahmad Muhammad Bello ya bayyana cewa ba za a taɓa mantawa da rasa haziƙan jami'an tsaro kamar su ba, waɗanda suka sadaukar da ransu don kare al'umma da ƙasa baki ɗaya. A nasa martanin, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, wanda sakataren gwamnatin jihar Abubakar Nakwada wanda ya wakilce shi a wajen jana'izar, ya bayyana mutuwar jami'an tsaron waɗanda suka sadaukar da ransu wajen ci gaban ƙasa. Lamarin ya faru ne a ranar Litinin akan hanyar Anka zuwa Bagega, a lokacin da jami'an 'yan sandan suka yi ƙoƙarin kwance wani abin fashewa da ake zaton 'yan ta'addan sun dasa a kan hanyar. An ƙalubalanci gwamnatin tarayya da ta jihar Kaduna da kuma jami'an tsaro wajen yin sakainar kashi da yankuna da 'yan ta'addan suka mamaye a yankin ƙaramar hukumar Kaciya da ke jihar Kaduna. Ƙungiyar haɗin kan Kuturmi suka bayyana haka, inda suka bayyana cewa har yanzu mutane da suka gudanar da ibada a coci a ranar bikin Ista wanda aka yi garkuwa da su kuma yanzu haka suna hannun 'yan ta'adda sama da kwanaki 70, har yanzu gwamnati ba ta magana a kansu. Shugaban ƙungiyar JD Ariko da mai magana da yawun ƙungiyar Manasa Samuel, a bayanan da suka fitar da sanya hannunsu, sun bayyana damuwarsu akan abin da suka kira sakacin gwamnati da kuma ƙin nuna kula akan yankuna da lamarin ke faruwa. A bayanan da suka fitar sun ƙara da cewa wasu mutane 11 su ma 'yan ta'addan sun yi garkuwa da su a garin Awon, yau kwanaki 50 kenan suna hannun 'yan ta'addan ba tare da an ceto su ba, kamar yadda ƙungiyar ta bayyana.
Ya ce iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su suna nan yanzu haka cikin wani mawuyacin hali sanadiyar rashin sako 'yan uwan nasu. An bayyana cewa ƙoƙarin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake yi a mulkinsa zai sanya abokan hamayya su yi shiru da kuma samun sauƙin kaɗa ƙuri'arsu a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle shi ya bayyana haka a jihar Sokoto a lokacin da yake miƙa saƙon ban girma a taron da wata ƙungiyar masu goyon baya ta fitar ta tafiyar Tinubu da Matawalle wadda ta shirya domin samun zaman lafiya da haɗin kai a arewa maso yammacin ƙasar nan. Haka kuma Matawalle ya ƙalubalanci wasu abokan hamayya wajen yin ƙarya da lalata ƙoƙarin da gwamnatin Tinubu take yi. Ministan ya bayyana cewa irin wannan kamfe da 'yan siyasa suke yi na ɓata suna ba zai taimaka musu ba wajen lalata ƙoƙarin da Tinubu yake yi wa ƙasa da kuma ba su nasarar cin zaɓensu. Tun da farko, shugaban ƙungiyar da ke goyon bayan tafiyar Tinubu da Matawallen, Yusuf Abubakar, ya ce an kafa ƙungiyar ne domin su gayyaci dubbannin al'umma domin wayar musu da kai akan ƙoƙarin da gwamnatin Tinubu take yi wa ƙasar nan. Maganar dakatar da jam'iyyar ADC da wasu jam'iyyoyi guda huɗu ya canza salo, inda kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta dakatar da hukuncin da babban kotun ta yi na baiwa hukumar zaɓe izinin dakatar da su da ƙin yi masu rijista. Kotun ɗaukaka ƙarar, wadda mambobi uku suka yi bayani, sun ƙalubalanci hukuncin da ƙaramar kotun ta yanke, duk da cewa an rigaya an dakatar da al'amarin, inda suka bayyana hukuncin da kotun ta yi ya saɓa wa ɓangaren dokar shari'a. Haka kuma hukumar zaɓe ta ce ba ta da wata masaniya akan yanke hukuncin, inda ta ƙara da cewa ita tana jin rahotannin ne daga kafafen yaɗa labarai. Jam'iyyun da lamarin ya shafa sun haɗa da jam'iyyar ADC, sai AA da kuma APP da jam'iyyar AP da kuma ZLP, wanda ƙungiyar shugabannin tsofaffin 'yan majalisu ta ƙalubalance su wajen gaza cimma dokokin zaɓe da kuma gudanar da tsarin zaɓe da zai iya sanya kotu ta yi musu hakan. Ana sauraron labarun ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu.
Imagine say television, movies, news and entertainment dey your pocket just like that. Welcome to Free TV app. Na the number one digital TV app for Nigeria. Free TV app get over 100 live TV channels, breaking news, sports, Nollywood movies, small pikin shows and plenty more inside one app. No decoder wahala, no plenty plenty setup. Just download, open, begin dey watch. To get the app, just search Free TV for Google Play Store or Free TV NG for Apple App Store, or scan the QR code for your screen. Registration go take you seconds. You fit use phone number, email, WhatsApp, Google or Apple ID. OTP even dey so make your account dey safe. For inside the app, the live TV section get over 100 licensed channels with program guide, pause, rewind and catch up. Free TV no be ordinary app, na digital revolution. Download Free TV today.
Barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana buƙatar samun haɗin kai ga jami'an gwamnati da masu kula da bakin iyakoki da ɓangarorin masu riƙe da masarautun gargajiya da kuma ƙasashen da suke maƙwabtaka da su domin magance matsalar da take kan iyakokin ƙasashen. An sanar da haka ne a taron wayar da kai na kwana ɗaya na tsaro a kan iyakoki da kuma yadda ake shige da fice ta ƙasashen, wanda hukumar da ke kula da bakin iyakar ƙasashe suka shirya. Ministan tsaro Christopher Musa, wanda mai bashi shawara Olusanya Bankole ya wakilce shi a wajen taron, ya ce ma'aikatanta da suke aiki a bakin iyakar ƙasashen sun ce babban ƙalubale ga tsaro da kuma kawo ci gaban ƙasa yake hannunsu.
Ya ƙara da cewa bakin iyakar Najeriya ba ƙaramin hanya ne ta gudanar da kasuwanci ba, kuma yanzu haka ya zama babban hanya da ake amfani da shi wajen gudanar da harkokin ta'addanci da shigan baƙin haure da shigo da ƙwayoyi da yin abubuwa da za su kawo lalacewar tsaro a ƙasa. Tun da farko, Darakta Janar na hukumar da ke kula da harkokin bakin iyaka, Adamu Adaji, ya bayyana cewa ma'aikatar da ke kula da bakin iyaka suna buƙatar haɗin kan kowane ɓangarori na gwamnati. Ya kuma bayyana cewa Najeriya tana da tsawon kilomita 4,454 tsakaninta da ƙasashen Benin da Nijar da Chad da kuma ƙasar Kamaru, wanda idan aka haɗa zai ba da kilomita 853. Dakaran jami'an tsaro sun ceto mutane 388 da aka yi garkuwa da su da kuma 'yan ta'adda 31 da kuma kashe guda 10 a wasu hare-hare da suka kai domin daƙile aikin ta'addanci a makon da ya gabata. Daraktan yaɗa labarai na jami'an, Major Janar Michael Onoja, ya bayyana haka a daidai lokacin da yake ba da bayani akan ƙoƙarin da dakarun sojan suke yi na kawar da 'yan ta'addan a Abuja. Ya bayyana cewa arewa maso yamma, dakarun Fansan Yamma sun ƙididdige nasara da suka samu akan 'yan ta'adda da masu gudanar da aikin ta'addanci a jihohin Kaduna, Katsina da kuma jihar Zamfara. Onoja ya ƙara da cewa dakarun tsaron sun kama wata mota shaƙire da bindigogi da kuma kama matuƙin motar mai suna Mustapha Abubakar, wanda ake zaton shi ke wa 'yan ta'addan safarar makamai. Haka kuma mai magana da yawun dakarun ya ce a arewa maso gabashin ƙasar nan kuma jami'an tsaro haɗin kai sun kai mummunan hare-hare a yankunan Boko Haram da ISWAP da manyan kayan aikinsu, wanda ya yi sanadiyar kashe da lalata maɓoyar 'yan ta'addan da suke yankin. Gwamnatin tarayya ta gano wasu wurare da aka keɓe wa makiyaya 470 domin su gudanar da kiwon dabbobinsu a jihohin Abuja da Legas da wasu wurare a faɗin ƙasar nan, a ƙoƙarin gwamnati na magance matsalar rikicin makiyaya da manoma. Ministan kula da harkokin kiwon dabbobi, Idi Maihi, ya bayyana haka a lokacin wani hira da ya yi da gidan talabijin akan tsarin da aka fitar na kula da kiwo dabbobi a ƙasar nan. Kamar yadda ministan ya faɗa, ya ce komawar makiyaya irin wannan wurin zai kawo sauƙin rikice-rikicen da ake samu na makiyaya da manoma a faɗin ƙasar nan. Ya ce a duk rana madarar da ake samu a kowace saniya yakan kai lita 1.2 zuwa lita 2 a kowace saniya, idan aka haɗa ƙasashe kamar su Kenya, wanda ake samun lita 30 ga kowane saniya, inda ya bayyana laifin da ya sanya ake samun hakan ya ta'allaka ne a rashin samun wuraren da dabbobin za su gudanar da kiwon su yadda ya kamata. Ƙasar Ingila sun bayyana sabon takunkumi da suka sanya wa ƙasar Rasha a ƙoƙarinta na yin kutse a yanar gizo a yaƙin da ƙasar Rasha take yi da ƙasar Ukraine. Ƙasar ta Ingila a bayanan da ta fitar ta ƙara sanya wa ƙasar Rasha takunkumi da zai kai 70 akan laifuffuka da ta same ta da su makamancin haka. Ta ƙara da cewa takunkumin zai mai da hankali ta wajen kayayyakin yaƙi da ake shigowa dakarun ƙasar da kuma kula da harkokin shigan kuɗin ƙasar. An bayyana cewa sanya takunkumin ma zai iya shafar Najeriya, wanda take gudanar da wasu hulɗoɗi da ƙasar ta Rasha. Kuma an bayyana an sanya takunkumin ne domin samun damar da za a rage ƙarfin da ƙasar Rasha take da shi akan faɗar da take yi da ƙasar Ukraine. Shugaban 'yan wasan ƙasar France Kylian Mbappe ya kafa sabon tarihi a daidai lokacin da suka fara buga wasan cin kofin duniya da kafar dama, inda suka yi nasara da ci 3-1 a kan 'yan wasan ƙasar Senegal.
Mbappe, wanda ya kasa zura ƙwallon a zagayen farkon wasan, amma bayan an dawo daga hutun rabin lokaci ne ya samu damar zura ƙwallo bayan da ɗan wasan Michael Olise ya taimaka masa. Ƙwallon na biyu da ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid ya zura a raga shi ya ba shi daman kafa tarihi akan cewa babu wani ɗan wasan ƙasar France da ya taɓa zura ƙwallo 14 a raga a lokacin buga gasar cin kofin duniya. Yanzu haka dai Mbappe yana da ƙwallaye da dama da ya ci a wasan cin kofin duniya fiye da ɗan wasan nan Lionel Messi. Ƙarshen cikakkun labarin kenan. A madadin wanda ya tace, Muhammad Tukur, Fatima Usman da na karanto nake cewa mu zama lafiya.